Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To, kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na A Tsakanin Soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 11 wajen da wayar ta dake cikin jaka sai ringing yake. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciki ta shiga, ko ina ɗalibai, da ƙyar ta samu ta je gaban kanta ɗaya daga cikin ma'aikatan ta gaida ta ce, "Malam, dan Allah na zo registration ne, yaya zan yi?" Zufan da ya cika goshin shi ya goge, dan wajen ya yi mutane sosai, duk da akwai manya-manyan fankoki amma kaman ba komi. Wani takarda ya nuna mata ya ce, "Ki je ki rubuta sunanki, za a yi ta kiran ku." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Na gode," ta wuce da sauri wajen fefan da ta ga wasu ɗalibai na rubuta sunansu. Tsayawa ta yi a bayansu suka gama sawa, sannan ta ciro biro daga jakarta ta matsa tare da ɗaukan fefa. Namba na 178, a nan za ta sa suna. Kambu mutane har nawa a gabanta, ita da awa 2 madan ta bata. Sunanta ta rubuta kamar wacce ke tsoron fefan, duk tunani ya kashe ta. Fatima Rufa'i Mai Kwato. Da sauri ta daga kanta jin an kira full name ɗinta. Ware ido ta yi ganin wani malaminsa da ya koyar da ita tun daga SS1 a makaranta har zuwa SS3. Shi ne malamin mathematics ɗinsu. Malam Anwal Mazimazis, Mazimazis, haka 'yan makaranta suka raɗa mai. Ko maganan shi ake, idan aka ce Malam Awwal ba za a taɓa ganewa ba, sai dai ka ce Mazimazis ko kuma ka ce DYDX. Daga wani bene ta ga yake saukowa riƙe da wasu takardu da yawa a hannun shi yana kallon ta. Dogon namiji ne, handsome black da shi, yana sanye da wata farar yadi kan shi da hula. Yana kallon ta. Murmushi ta yi sosai tana kallon shi har ya karaso mutumin da ta tambaya ɗazu ya je wurin shi. Ya ba shi takardun, sannan ya karaso ta inda take. A kunyace ta ce, "Ina kwana, sir?" Murmushi ya yi shi ma ya ce, "Good morning, Fatima." Murmushi ta yi ta ce, "Malam, dama kana nan?" Dan hararanta ya ce, "Dube ki, tunda kuka yi WAEC da NECO muka sallame ku, kin ƙara waiwayan school ki zo ki duba mu ne? Inda kin zo ai da kin gani ai, mara zumunci kawai." A kunyace ta rufe fuskarta da hijabi, ita dai mamaki ma da yake mata fara'a haka. Mazu Mazus ai shine malamin da a makarantarsu baya wasa. Ko za sergeant sai ya sallama mishi a iya duka. Gashi ko test ɗin shi ka faɗi sai ya duka kunci dukan shi a makarantar kamar ba gobe. "JAMB kika zo siya?" Tambayar da ya katse mata a dan tunanin da ta je. Da sauri ta gyaɗa kai ta ce, "Ina zo a registration, amma mutane, ni ce namba ta 170 da something." Dan murmushi yayi yana zama akan kujerar gaban kantan ya ce, "Banda abinki ai da sassafe ake zuwa. Dan ɗalibai na da mungun yawa a nan." Dan zaro ido ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ban sani ba ne wallahi." Dan shiru yayi yana kallon fuskar ta. Yanda ta yi kamar za ta yi kuka tana kallon wajen yanda aka cika ko ina. "Fatima." Da sauri ta juyo ta kalle, miƙewa tsaye ya ce, "Bari in ganki mana, ki zo gobe da sassafe. Ƙarfe 8 zan sa wani ya yi miki. Ko yanzu ma aiki ya mai yawa ne, da na sa ya miki, amma ki zo gobe. Ƙarfe 8 fa, ƙarfe 7 fa. Kina ji na?" Gyaɗa mai kai ta yi tana bin shi a baya suna kukutsawa don fita daga wurin ta ce, "Okay sir." Fitowa suka yi tana fiye da shi, wani irin mummunan faɗuwa gaban ta yi. Aliyu ta gani tsaye yana sanye da jeans black da wani sky blue shirt, ya dan buɗe botunan ƙirjin shi, idanuwan shi sanye da bakin gilas. Ya runguma hannun shi a ƙirji da yake riƙe da wayar shi. Yana facing caf ɗin. ‘Yan matan premises ɗin caf sai kallon shi suke idan ya bala'in yin kyau kamar bature. Da sauri ta ɗauke kai daga kallon shi, ƙirjinta na dukan uku uku. Ya aka yi san tana nan, ya aka yi ya biyo ta? Da sauri zuciyanta ya ce, "A'a, ba ke ya biyo ba, hala ya kawo wannan kanwar tashi ne ita ma ta yi registration ɗin JAMB, ba ke ya biyo ba." Dan ajiyan zuciya ta sauke. "Fatima, kina ji na kuwa?" Malam Awwal ya mata tambayan. Da sauri ta dago kai ta kalle shi ta ce, "Sorry sir, ban ji me kace ba." Dan murmushi ya ce, "Hayaniyan ɗalibai ne yayi yawa, amma gobe idan kin zo ina jiran amsa, kin ji?"
Da sauri ta ce, "Amsan mene, malam?" Dan shiru yayi yana mata wani kallon da za a iya kira da naso ya ce, "Fatima, tun da kika bar makaranta babu daren da zai wuce ba tare da na ganki ba. Tun da na taɓa shigowa ajin ku a SS1 dan ɗaukan ku maths, Allah ya jarabce ni da son ki, Fatima. Na yaba da natsuwarki sosai, kina da baiwa da ba kowa zai iya sanin hakan ba. Burin kowane kamulin namiji shine ya samu mace irin ki a matsayin mata, ya killace ta a gida abin shi babu mai ganin mai ita. Tun daga SS1 nake rainon sanki har zuwa yau, sai isa ke ga na fi tsananta miki a aji kan kowa. In duka ne ke ce ta farko, kuma alhamdulillahi ina alfahari don kin kasance ɗaya daga cikin ɗalibai na da suka fi kowa iya maths a makarantar nan." Tun da ya fara ambato kalaman sannan ta saukar da kanta ƙasa don wani kunya ma ta ji ya bata. A ranta ta ce, "Ka gama mugu ya gama cin uban nawa a makaranta ne, yanzu kuma ya ce yana so na." Fatima da sauri ta ɗago kanta ta kalle tare da ɗan ƙaƙalo mai murmushi ya ce, "Baki ce komi ba." Rasa me za ta ce ta yi, so take ta kalli inda Aliyu yake, kuma har wani shakkun kallon wajen take. Za ta yi magana ya ɗan yi dariya ya ce, "Karki damu, na gane, na gane, ba ni wayan ki ga na sa nan ba na." Rasa yanda za ta yi ta yi, hakan ya sa ta zamo jakanta daga kafaɗa a hankali ta zage zip ɗin jakar tana ƙoƙarin ciro wayar. Ko kaɗan ba ta son ta bashi namba, kuma ta rasa yanda za ta yi. Wayar ta ciro ta ɗago kai ta kalle yanda ya sakin mata murmushi ya sa ta ɗanyi mai murmushin yaƙi. Ta miƙa mai wayar a hankali. Tun da yake bai taɓa undergoing what he is going through a tsayen nan ba, ganin yadda Anisa take ma wani ƙato murmushi ya sa ya ji zuciyar shi ta mai wani irin masifar ɗaci. Jikin shi ke rawa, ganin ta ɗauko waya ta miƙa mai ya sa ta ji wani zuciyan da bai taɓa jin irin shi ba. Ya taso a zuciya ya shigo cikin premises ɗin caf ɗin ya dumfaro su. Yana tafiya kamar wani bijimin zaki tsabagen yadda zuciya ya zo mai wuya. Wani mutumi ne ya fito daga cikin cab da ɗan gudun shi riƙe da adapter a hannun shi ya zo wajen Mazu Mazis ya ce, "Malam Auwal, ka biyo ni, akwai matsala babba, system ɗin Rautu a crashing wallahi." Da sauri ya ce, "What?" Mika ma Anisa wayan yayi ya ce, "Sorry Fatima, sai gobe za mu yi magana, kin ji? Ki tabbatar kin zo da safe." Eh, maganan yana bin bayan mutumin da sauri suka shiga cikin cab. Daidai lokacin Aliyu ya iso gabanta yana wani irin kallonta ta cikin black glasses ɗin kan idanuwan shi. Duk da ba ta iya ganin fuskar shi sosai, amma sai da gabanta ya wani mummunan faɗuwa. Rawa lips ɗinta suka shiga yi tana kallon fuskar shi, ganin yadda yake kallonta kamar zai wani watsa mata kyawawan mari yasa ta fara komawa baya a hankali tana kallon shi kafin ta juya da sauri za ta koma cikin cab. Hannunta ya fisgo, cak ya riƙe gam. Da sauri ta jiyo tana zaro ido ta kalle hannun shi, sanyin bala'i ga taushin tsiya kamar baya aikin wahala. Ƙoƙarin fuske hannunta ta shiga yi tana kallon fuskar shi, amma ko gizo bai yi ba, sai ma wani irin fusganta da yayi. Ta kusa faɗuwa wajen premises ɗin da ita jama'a na kallon su. Wani irin buga ta yi da jikin mota sai da ta yi ƙara, ya sa kafan shi da ki gefen da take tsaye a jikin motar. Ji yake kamar zai mutu da baƙin ciki kafin ya sa hannu ya yi punching motar da ƙarfi. Sai da wurin ya ɗan lotsa a ciki ya ce, "Damn it." Sake dukan motan ya da ƙarfi da har sai da ta tsorata idanuwanta suka yi ja. Cikin ihu ya ce, "Waye wancan, Anisa? Waye shi?" Ya daka mata mungun tsawon da sai da ya sa duka idanuwan mutanen da ke cikin cab ɗin ya dawo kansu. Ganin yadda mutane ke kallon su ya sa ta daure sosai ta hana kanta kukan da yake shirin zuwar mata. Ganin yadda ƙirjin shi ke tafarfasa har tana hango bugawar zuciyar shi ta gaban riga ya sa ta ce, "Calm, calm down." Sake buga motan yadda ya sa ta runtse ido da sauri tsabagen tsoro. Don har kwakwalwarta take jin ƙaran buga motar. "Kar ki gaya min maganar banza, uban waye wannan katon da yake ta yi ma murmushi eh?" Ya sake dukan motar kamar da motan yake faɗa. Shigewa jikin motar ta yi, jikinta ko ina rawa yake kamar za ta tsaga motar ta shige. Gabaki ɗaya ta kame kamar wata 'yar sanda.
A hankali ta ɗan buɗe ido ta kalle, numfashinta na fita da sauri da sauri. A hankali bakinta na rawa sosai ta ce, "Kaga ana kallon mu, don Allah ka daina dukan motar nan, ina jin tsoro. Ka daina, ana kallon mu." Ƙara bugun motar yayi da hannu kamar wanda ya zare ya daki motar da ƙafa cikin tsananin zuciya da shi kanshi bai san daga ina zuciyar take ba ya ce, "Waye wancan mutumin? Ina tambayar ki waye shi, ki yi magana." Ya daka mata wani mahaukacin tsawon da sai da ta sake firgita ta rinta ido da sauri. Jikinta ko ina na rawa ta kasa magana. Buga motar ya shiga yi, ganin ta ƙi mai magana ya ce, "Damn it, damn it, damn it." Hannun shi da suka yi jajir tsabagen yadda yake dukan motar suka shiga rawa kamar wanda ke farfadiya. Yana kallon ta ya ce, "Ina kiranki. Amma ashe kina gani kina can wajen wancan ɗan iskan mutumin Anisa." Ya yi ihu kamar zai shige jikinta. Buga mota ya ganin ta mamai da shi mahaukaci ta ce mai komi ya ce, "Na ce maki waye shi? Waye shi Anisa? Ki faɗa min, kar ki jama mutumin nan. Ki faɗa min." Ya sake buge motar. A wannan lokacin kuka sosai ya zo ma Anisa a makogaro. Buɗe ido ta yi a hankali ganin yadda ɗalibai duk suka fito waje wajen gate ɗin cafe ana kallon su. Kamar sun dawo fim sai sa ta kalli Aliyun da ke kallonta, bakinta na rawa sosai. Tana ƙoƙarin hana kanta kukan da ke zuwar mata ta ce, "Dan Allah, dan Allah ya Aliyu ka daina. Ana kallon mu, dan Allah ka daina." Gilas ɗin da ke kan idanuwan shi ya zare sai da ta ji tsoro da ta ga idanuwan shi sun yi masifaffen ja. Cikin fushi ya nuna cafe da yatsa ya ce, "Saboda saurayin kina nan shine nake baki kunya eh? Shine yake gaya min haka Anisa? Waye baki izinin magana da wancan mutumin?" Yanda yake mata ihu yana tozarta ta yasa ta ji she cannot take it anymore. Dan na faɗuwan da gabanta yake yi ta yi, ta dake iya dakewa ta kalle ta ce, "To wai menene ruwanka in? Me ruwanka da ni? Ko ma da wane magana ina ruwanka? Ka san ne me na hada da kai? Sai bala'i kake min kamar wata ‘yarka an yi magana da shi ɗin. Kana da abun Anisa!" Ya ɗaga hannu zai kai mata wani irin wawan mari. Da sauri ta kawar da kai tare da rufe fuskarta da hijabi, gabanta na faɗuwa. Gabaki ɗayan jikinta ya ɗau ɓari. Tsayar da hannun da ya ɗaga zai mare ta da shi yayi yana kallon yadda ta rufe fuskar, jikinta na rawa sosai. Kamar an jona ta da transformer. A hankali ya ce, "Na gode ma Allah. Da cewa ne ina son ki, da sai kin yi nadaman faɗa min kalaman nan da kika yi." Ya mai da hannun shi kasa tare da wucewa a zuciya ya shige mota ya ja motar da masifar gudu ya ribas da sauri. Ɗaliban da ke gaban gate suka koma ciki don yi yayi kamar zai kaɗe sai ya ja motar ya bar wajen da masifan gudu. Zuciyar shi har ciwo take mai tsabagen fushi. Ruwan da ya ji akan fuskar shi yasa ya kai hannu ya taɓa fuskar, hawaye ne masu mungun ɗumi suka gangaro daga idanuwan shi. Da sauri ya share fuskar da bayan hannu ya ƙara ma motar gudu. Ikon Allah ne ya mayar da shi gida, gate aka buɗe mai ya shiga. Daddy na tsaye a tsakar gida sanye da suit yana ɗaura necktie da ke hannun shi. Yana ma gardeners ɗinsu magana. Ganin motar Aliyu ya shigo ya sa ya bi motar da kallo. Fakin motar Aliyu ya fito daga motar a mungun zuciye. Ko tsayawa rufe motar bai yi ba, eh hanyar part ɗin shi ba tare da ya kalli inda Daddy ma yake ba. Ya wuce part ɗin shi. Bedroom ɗin shi ya shiga ya rufe ƙofar da ki don ya san sai Daddy ya biyo shi ya faɗa kan gado ya cusa kanshi a fulo. Yana jin kamar zai mutu, haka yake ji. Knocking ƙofar da aka yi yasa ya ce, "Go away Dad. Ina buƙatar hutu." Cike da damuwa Daddy ya ce, "Gadon Gana, don Allah ka buɗe ƙofar, ka ji yaron kirki, mai ya same ka? Baka da lafiya ne?" Cusa kan shi a cikin fulo da ƙyar muryar shi ya iya fitowa ya ce, "Lafiya na ƙalau Daddy, ina buƙatar hutu ne." Da sauri Daddy ya girgiza kai cikin tsananin damuwa ya ce, "A'a, Son, kar mu yi haka da kai. Ka san ni ne babban abokinka. Ka buɗe ƙofar nan mu yi magana kaji, ka faɗa min menene yake faruwa, Aliyu na. Please ka buɗe ƙofar. Dukan gadon ya shiga yi da hannu yana tura fuskar shi a filo. Da sauri Daddy ya ce, "Kai Aliyu, ka buɗe min ƙofa don Allah, kar ka sa hawan jini na ya tashi. Gadanga, ka buɗe min ƙofa." Daga murya ya ce, "Daddy, ka bar wurin nan, na ce maka ka bar wurin nan." Yanda Daddy ya ji muryar Aliyu na breaking sosai ya sa hankalinsa ya tashi sosai. Cikin tsatsaurar murya ya ce, "Ka buɗe min ƙofa Aliyu, in ba haka ba zan yi mummunan saɓa maka. Ka buɗe ƙofar nan na ce." Jin shiru bai ce koyin bai sa ya ce, "Wallahi ka ja na kira aka buɗe min ƙofar nan sai na mungun saɓa ma. Ka buɗe min ƙofa Aliyu." One, two, three. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa Daddy ya shiru yana kallon ƙofar. Idanun Aliyu ya ga sun yi jajir, sun yi ruwa-ruwa. Da sauri Aliyu ya juya, hakan ya sa Daddy ya bi shi ciki ya ce, "Aliyu, Aliyu, me yasa kake kuka?" Kifa kanshi a filo yayi da sauri. For the first time in his life bai so Daddy ya sanya kuka. Dan ya riga ya ce ma Daddy he is not a baby, kuma bai so Daddy ya fara mai da shi kaman baby. Kifa kan shi akan filo yana share fuskar shi da filo. Da sauri Daddy ya zauna a bakin gadon ya ɗago shi cikin tsantsar tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu Gadangana, menene? Menene me yasa kake kuka?" Daddy yayi maganar yana ɗago fuskar shi cike da tsananin son tsakanin uba da ɗa. Ya ce, "Menene yaro na?" Girgiza kai Aliyu yana so ya danna zuciyar shi ya ce, "Ba komi, Dad." Da sauri Daddy ya ce, "Ƙarya kake Aliyu, ka faɗa min me ke damunka? Wani abin aka maka? Mai ya faru da ka fita baka ce min Suleja za ka je ba? Gidansu Abdul baka je gidan ba ne? Wani abu ya same ka a hanya ne? Aliyu, baka ji, baka ji, ka bari bodyguard su riƙa raka ka duk inda za ka kaki. Najeriya ba lafiya lau take ba, ka kasa fahimtar haka. Yanzu dai ka faɗa min menene ya faru, wani abin kake so ne? So kake ka koma California? Ka gaji da zaman nan?" Girgiza ma Daddy kai a hankali yayi, ya ma kasa magana. Shafa kwataccen sajen shi Daddy yayi ya ce, "To menene Aliyu na? Ni babanka ne, baka da kamar ni a duk duniyan nan, ka faɗa min menene?" "Aliyu, Daddy," ya kira shi cikin kwantacciyar muryar lallashi. Daga kai yayi ya kalle shi Daddy a hankali, murya can ƙasa Daddy ya ce, "Ka faɗa min menene, me ke damun ka?" Hawaye ne ya gangaro daga idanuwan shi shar. Da sauri Daddy ya kai yatsa ya taɓa hawayen ya ce, "Subhanallah, hawaye. Aliyu, kuka kake?" Limshe ido yayi da sauri tare da cije lips ɗin shi, yana jin zafi, wasu hawayen na fitowa. Bai ma san kuka yake ba. Rungume shi Daddy yayi ya ce, "Zo nan ɗana." Daddy ya rungume shi tsantsan yana bubbuga bayan shi ya ce, "Daina kuka, ka daina kuka Aliyu, komin maganin shi Allah. Kwantar da hankalinka, kaji." Gadanga baban shi runguma Daddy yayi yana sauke ajiyan zuciya. Shafa kan shi Daddy yake yi a hankali. Ya daɗe rabon da ya ga Aliyu ya yi wannan fushin tun yana yaro. A hankali ya ce, "Ka tuna waƙan da nake maka da kana ƙarami? Bari na maka kaji." Daddy ya murmushi a hankali, licking sat a hankali ya ce, "Baba Alili man gyaɗa baya bacci." Oho, ni ban san yadda zan rera muku ba. Ranar haihuwar shi ba wahala ko ɗaya. Ya faɗo turis kamar namijin tarwaɗa. Tashi in ganka tun maƙiya na bacci. Murmushi a hankali, duk inda Daddy ya mai waƙan nan sai ya sa shi murmushi. Daddy yana da abin dariya. Murmushi ya sake yi tare da ƙanƙama Daddy tsamtsam. Murya can ƙasa ya ce, "Ina son ka, Daddy." Peck Daddy ya mai a kan shi ya ce, "Ni ma ina son ka Gadangana, Ali Gadanga kusar yaƙi." Kwanciya ya a hankali ya ɗaura kan shi akan cinyar Daddy ya yi shiru. Ganin yadda ya sa Daddy bai ƙara mai wani tambayan ba, bari ya bar shi. Aliyu yanzu mutum ne, ko me ya faru zai faɗa mishi.
Maybe yanzu yana jin zafin abin ne, bari ya bi shi a hankali, amma dai koma menene ke damun shi, haka Allah ya yaye mai. Jin yana saukar da numfashi a hankali yasa ya kalle ya ga yayi bacci. Daga kai Daddy yayi ya ja tattausan bargon kan gadon ya kawo zai lulluɓe shi da shi, idanuwansa suka sauka kan hannun Aliyun da ya jajir. Wani wuri ma na fitar da jini kaɗan-kaɗan kamar wanda ya kurkurje. Salati Daddy ya, inna lillahi, Aliyu. Sai kuma yayi shiru yana tunani mai ya samu ɗan shi, dan ba yayi ne? Ina, ba za ta yiwu ba, duk waɗanda za su yi shi da Aliyun sai dai su yi, amma ya gama fita daga gida ba tare da bodyguard ɗin shi ba. Filo ya jawo ya ɗaga kan shi ya ɗaura kan filon, ya tashi ya buɗe clean bathroom ɗin shi ya shiga ya ɗebo warm water a wani small bowl. Da ƙaramin towel ya zo ya tsugunna a nan bakin gadon. Ya kamo hannun ya sa towel ɗin yana gogewa. Ya tsina fuska Aliyu ya yi cikin bacci alamun yana jin zafi, ba ƙaramin tausayi ya ba ma Daddy ba. Hakan ya sa ya shiga hura mai iska a kan hannun, a hankali ya sake relaxing cikin barci ya ci gaba da baccin tare da sauke ajiyan zuciya. Tashi Daddy ya koma bathroom ɗin ya ijiye komi ya fito ya ɗau wani pain relief da ya ijiye a ɗakin nashi ya zo ya kamo hannun ya shafa mai. Sannan ya ja bargo ya rufa mai, ya rage ƙarfin AC ya juya ya fita daga ɗakin. Yana tunanin mai ya same shi kafin ya wuce ya je falon shi ya ɗauko briefcase ɗin shi ya fito. Bodyguard ɗin shi suka buɗe mai mota ya shiga, ya ma yi latti wallahi, yau zai shiga chambers. Dama da yanda zai yi da bai je ba. Aliyu shine mutum na farko a rayuwar shi. Haka ya dinga tunani har ya kai House of Representative, Federal Republic of Nigeria. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.